Sababin da muke fama da rashin zaman lafiyan nan da tarzoma da ake kawo mana ta siyasa shine na cewa tunanin shugabanninmu na yanzu ya canza da tunanin shugabanninmu da yawa da suka wuce na duka ƙasashen nan guda uku. Tunanin shugabannin yanzu nan na ƙasashen AES, General Tchiani, General Assimi Goita, Captain Ibrahim Traore, sun fara tunani ya suke samun solution, ya za su magance matsalolin da ƙasansu suke da. Ko matsalolin tsaro, ko matsalolin bunƙasa arziki, ko matsalolin gine-gine, duka matsaloli wa'annan shugabannin suna tunanin su yi su su da kansu da hannun mutanenmu. Tunani na ci gaba. A misali yanzu zan baku ƙasar Mali, ƙasa ce wanda duka da muka san Mali ƙasa ce desert, bata da inda za ta ɗauki ruwa sai ta nemi daga wajejen su Senegal ta yi ƙoƙari ta yi aiki da ruwa kenan, ta kawo kaya daga port kinta. Yau Mali ana zancen za su yi port a cikin Mali, a wajejen center kin ma Mali. Ta yaya ne za su yi wannan abun? Za su yi aiki da tekun Senegal. Daga tekun Senegal a wuri da ake kiran shi port na Saint Louis, wuri ne na port a bisa kan ocean kenan, daga ko ina ana iya kawo kayayyaki. Kuma za a yi aiki da fleuve kin su, kamar yadda muke da fleuve na Niger, suna da fleuve na Senegal da yake hitawa daga port kin Saint Louis. Ruwan fleuve Senegal yana hada port kin Port Saint Louis daga tekun Senegal ya biyo har cikin Mali a wani wuri da ake kiran shi Abidem a wajejen region kin Kayes. A wannan za a gyara wurin nan ya zamanto rivière ne, za a ƙara mushi zurfi, za a ƙara mushi faɗi, sai manya-manyan bateau wanda a voyage ɗaya suna iya ɗaukan kunaji 6000 ton su riƙa ɗauko su daga bisan ruwan Senegal suna wucewa, sai zamanto kamar Mali tana da port kinta ne na kanta. Wannan program kin déjà an ba da daman shi. Akwai ƙungiya da take haɗa ƙasashe Mali da Guinea Conakry da Senegal da Mauritania wanda su ne suke mu'amala da harkan Fleuve Senegal. Shikenan har sun sa yarjejeniya, sun ba da umarnin za a fara wannan aiki a watan Abril nan da wata 2. Ku diba tunani na bunƙasa arziki wanda Mali shekara da shekaru shugabannin ta ba su yi ba, kullum suna neman a taimaka musu. Tunani na biyu daga Burkina Faso shine na cewa a shekara 2025, 2025 kenan, Burkina Faso ta tadana ma'adanin zinariya ton 94. A kowane ton guda akwai kilogram 1000 kenan, kilogram 1000 so 94 a shekara ɗaya kawai Burkina Faso ta tara shi. Kafin Kaftan Ibrahim Traore ya zo, Burkina Faso bata da ko gram ɗaya na zinariya. Amurka da kake arma yau ka kawo mata sarƙa da ɗan kunne na zinariya, ta hi Burkina Faso ƙasa gaba ɗayanta yawan zinariya kafin Kaftan Ibrahim Traore ya zo. Bayan zuwan Ibrahim Traore suka yi kamfanoni nasu na ƙasa masu haƙo zinariya. Yau Burkina Faso tana da fiye da ton akalla za a ce 200,000 na zinariya, wanda shine tunanin da ake canzawa na cigaba, kuma banda gyare-gyare wanda ba sai mun faɗi ba da Kaftin Ibrahim Traore yake yi. Niger haka, zinariyan mu shikenan an yi kamfanonuka na ƙasa. Uranium kin Niger wanda yake haskaka duniya gaba ɗaya, ba wai mun exaggerate ba ne in mun faɗi haka. Shekara 65 bai mana amfani ba, Turawa ma amfani. Tunani sai ya canza zuwan su General Tchiani, suka ce yanzu mu ne zan mu sai da abun mu, mu ne zan mu yi farashin shi mu sai da shi dan ƙasashen mu su karu. Wa'annan tunanin sai ya zamanto su ne sababin da cewa ƙasashen mu ba za su zauna lafiya ba, musamman ma ƙasashen nan guda uku ƙasashe ne a ƙasar mulkin mallakan ƙasar Faransa. Burkina Faso ita ce ta huɗu a haƙo zinariya a cikin Afirka gaba ɗayanta, Mali ita ce ta uku, Niger ita ce ta farko, amma cikin duniya gaba ɗaya tana cikin ƙasashe uku wanda suka yi yawan ma'adanin uranium. Ga petrol muna da, zinariyan ita ma muna da a Niger. Tunanin nan na shugabanninmu shine ya kawo mana matsala, amma kuma matsala ce ta alheri. Kenan gare mu ne mu 'yan ƙasa mu gane irin wannan tafiyan, sai mu guto mu kare shugabanninmu, mu kare wannan tafiyan tamu. Yau duka zargin da ake ma shugabanninmu masu sukan su, ko 'yan siyasan ko 'yan demokarasiya, yawancin su za ku gani jalousie ce. Ba su son, ina ƙara faɗi kullum a kowane bidiyo, 'yan demokarasiya ba su son su gani sojawa sun yi aiki sun gina ƙasa wanda su suka kasa, tunda sun san in sojawa suka tabbatar da yin aiki ta ƙare musu. Shine abin da ya faru a ƙasashe da yawa. In kun diba ƙasar Misra, sojawa ne suke mulkin ta, babu farar hula da zai yi mulkin Egypt har duniya ta tashi. Sun yi SAA kuma sun kasa, yanzu sojawa ne kullum suke riƙe da ita. China, Russia, ƙasar Amurka Pentagon ne, duka harkan ƙarfi ne na soja yake tafiya da arzikinta. Faransa ita da kanta ci gabanta ƙarfi ne, su je su riƙa yin kudeta a ƙasashen mu suna kawo mana turai suna sata mana arziki, ƙarfin soji ne. Tunanin shugabanninmu da ya canza ya zamanto cewa su ƙasa ce suke yi ma aiki arziki da ma'adani na ƙasa, kuma suke tunanin neman solution. Yau Mali tana neman ta jayo ruwa daga Senegal, yau Burkina Faso tana yin kamfanoni na zinariya nata na kanta, yau Niger tana yin noma da nata da kanta a cikin gida na cewa ba za mu kawo abinci daga waje ba. Tsaro ƙasashen AES muka ce mu ne za mu tsare kanmu, aka zo aka kafa ƙungiya ta sojawa 6,000 nan na ƙasashen AES. Mu muke mu'amala direct da wanda muka ga dama na saida musu abin da muke so ko sayan abin da muke so. Wannan haɗari ne, shi yasa ba a bari mu zamna lafiya. Mu tashi mu kare ƙasarmu, mu yi addu'a kuma mu yi aiki, ya zamanto mu duka mu kowa a cikin mu soji ne mai kare ƙasa. Dan insha Allah da wannan tunanin mai haɗari mu samu incin kanmu na gaske, mu bunƙasa arzikinmu.
Sababi ne très simple. Kenan yanzu ya kamata a ce mun gane sababin nan dalla dalla dan mu duka mu farka, kuma dan kan mu yarda mu faɗa cikin yaudaran mutane wanda za su riƙa zuwa suna maganganu na ƙasa ƙasa, suna sukan wayannan sojawan ko suna nuna negativity wayannan sojawan da a karya mana gwiwa. Tafiya ce ta shekaru da yawa, ba wai kawai cikin shekara 2 ko 3 ko 5 ba za a zo a warware a ce duka komai ya daidai. Insha Allah kenan mu kama musu dan ƙasashen mu su warware, mu ci gaba bi iznillahi. Allah ya sa mu dace.